بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke ƙasar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al'allamatul Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu a cikin, mana wannan darasi shine na shidda a cikin wannan littafi, wanda a yau muna cikin daren Talata, insha Allah ta'ala, a cikin watan al-Muharram, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1439. A yau za mu tashi hadisi na biyar, hadisin Abu Huraira, wanda ma da yake cewa: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. Wannan na Mala ya ce an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ku bar su kawai, ku bar su. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ƙala ya ce: la yabulanna ahadukum, kada ɗayanku yayi hitsari ko ɗayanku yayi bawali, fil ma'id da'im, a cikin ruwan da suke tsaye a dawwame a wuri ɗaya. Shi ne ya fassara su da cewa allazi la yajri, waɗanda ba su gudu. Thumma yaghtasilu minhu, sannan kai wanka daga wannan ruwan. Ma'anar wannan shine Annabi ya hana ka sallallahu alaihi wasallam kai hitsari a cikin ruwa, sa'an nan kuma ka sake yin wanka a cikin wannan ruwan, saboda wannan abu ne wanda a hankalce ma ya munana. Ruwa ne ba su gudu, sai ka zo ka yi hitsari a ciki, sannan kuma yaghtasilu minhu, ka yi wanka daga wannan ruwan. Wali Muslimin, a riwaya ta al'imamu Muslim, la yaghtasil ahadukum, kada ɗayanku ya yi wanka, fil ma'id da'im, a cikin ruwa da ba su gudu, wanda suke tsaye wuri ɗaya, wa huwa junubun, alhali mutumin yana da janaba. Hadisi na farko Na Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Wudu, babul bauli fil ma'i da'im. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babun nahi anil bauli fil ma'ir rakid. Riwayar da malai ya ce wali Muslimin, wannan riwaya da al-Imam Muslim ya rawaito ta cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babun nahyi anil ightisari fil ma'i arrakid. Abin da wannan hadisi ya kumsa na fiqihu da bayani, abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayanku yayi hitsari. Wannan lamun ɗin lamun nahyi ce, lamun ce ta annahyu, an hana ka, wanda asalin lamun nahyi takan yi jazmu ɗin fi'ili mudari'i. To wannan abin da ya hana ta zamanto a ga aljazmu ɗin zahiran, saboda ta samu haɗuwa da annun as-thaqila al-mushaddada. To lamu ɗin nan ta nahyu ce, Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama, ya hana ɗaya daga cikinmu yayi hitsari fil ma'i adda'im, a cikin ruwan da suke tsaye wuri ɗaya, allazi la yajri, waɗanda ba su gudu, thumma yaghtasil minhu, sa'annan ha? Ku gyara lafazin fihi a wajenku. Fihi ɗin nan laysat muttafaqan alaiha, laysat min al muttafaqi alaiha. Za mu zo kan riwayar fihi din. Summa yaghtasil minhu ko summa yaghtasilu minhu, sa'annan mutum yayi wanka daga ruwan. Ina ma'anar summa yaghtasilu minhu? Ya zo ya yi hitsari cikin ruwan, sannan misali ya tsaya bakin ruwan ya dinga kwalho ruwan yana wanka, kuma suna kwarara suna komawa cikin wannan wurin wanda ruwan suke a tsaye a ciki. Wannan shine ma'anar summa yaghtasilu minhu, yayi wanka daga ruwan, ba wai ya shiga ba ciki. Shine ma'anar minhu. Minhu din yana waje, baya cikin ruwa, muna fahimta? Amma yana ɗebowa daga ruwan yana ga yin wanka. Shine ma'anar summa yaghtasilu minhu. Wannan riwaya ce muttafaqun alaiha, wadda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kanta. Al-Imam al-Aini ya ce infaradal Bukhari, Imam al-Bukhari ya kaɗaita da ruwaito wannan riwaya da lafazi mai cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Muna fahimta? Riwayar thumma yaghtasilu fihi Bukhari kaɗai ya rawaito ta. Ina ma'anar thumma yaghtasilu fihi? Yayi hitsarin a cikin ruwan waɗanda ba su gudana, sa'an nan kuma ya shiga cikin ruwan yayi wanka. Da haka akwai bambancin ma'ana tsakanin riwayar ta ce minhu da riwayar ta ce fihi. Riwayar ta ce minhu bai shiga ruwan ba, ɗebowa ne yake daga cikin ruwan yana wanka. Mun fahimci wannan? Riwayar fihi ya yi hitsarin kuma ya dira cikin ruwar ya tsumbula ya yi wanka a ciki, wadda fi ɗin tana nuhin zarfiya, ma'ana ya shiga a ciki ɗin. Mun gane bambancin ruwayoyin? Tayyib. Riwaya ta Muslim ko mita ce la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi, sai ta ce wa huwa junubun. Wannan jumla ɗin jumla ce haliya. Kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan da suke tsaye wuri guda kuma yana da janaba. Waɗannan hadisan guda biyu da malam ya kawo a nan gabanmu, za ka fahimci abubuwa guda biyu a cikinsu. Na farko, riwayar yaktasilu minhu, kada ya ɗiba daga ruwan, yana waje ya dinga ɗiba yana wanka. Wankan riwaya ta farko, ko in ce hadisi na farko, wanka kawai ya ce. Muna fahimta? Riwayar Muslim ta biyu sai ta ce wa huwa junubun.
La yaghtasil ahadukum, kada ɗayan ku yayi wanka, sai ta ce fil ma'i da'imi wa huwa junub, a cikin ruwan da suke tsaye wuri ɗaya yana da janaba. Ita kuma bata ka zancen yayi hitsari ba. Na farko kenan, bata ce kada yayi hitsari ba sannan yayi wankan. A wajen wankan kuma sai aka ce wa huwa junub, yana da janaba. Mun fahimci wannan da kyau. Waccan riwaya ta Bukhari kuma mi ta nuna? Kada ka yi hitsari ka tsumbula cikin ruwan ka yi wanka. Sai ya zamanto riwaya ɗaya ta hana ka yi hitsari a cikin ruwa ka yi wanka a cikin ruwan. Riwaya ta biyu ta hana ka yi hitsari a cikin ruwa ka yi wanka daga ruwan. Riwaya ta uku ta hana ka yi wankan janaba a cikin ruwan da ba su gudu, ba ta kazancin hitsari ba. Ɗaya. To hanin da aka yi ma hani ne na haramci ko kuma na karhanci? Na ma'anar wannan magana, shin ana nuhin idan kai wanka a cikin irin wannan ruwan ka aikata haramun ko makaruhi ka aikata? Wannan sai malamai suka yi maganganu guda uku. Akwai malamai suka ce in kai wankan ka yi makaruhi, makaruhi na istilahin fuqaha, ma'ana kada ka yi shi yahi kyau, kada ka yi shi yahi kyau. In ka yi ba a cewa ka aikata haramun. Wannan shine mazhabin 'yan Malikiya. Mazhabin Hanabila da 'yan Zahiriya suka ce Annabi cewa la ya bulanna, a riwaya ta Muslim la yaghtasil ahadukum. Wannan lamu ɗin lamun nahyu ce, shi kuma ka'idar annahyu yaqtadi tahrima, hani yana hukunta haramci ne a ka'idar malaman usul. Ba za ka ce hanin nan ya tashi daga haramci ba sai kana da wani dalili na gehe ko wata karina wadda ke nuna hanin nan ya tashi daga haramci ya koma babin karhanci. Mun fahimci wannan? Magana ta uku, waɗansu malamai suka ce za mu duba ne, shin ruwan nan 'yan kaɗan ne waɗanda ba su gudu koko suna da yawa? Idan suna da yawa makaruhi ne kai wankan a ciki. In dai ba su gudu, suna tsaye wuri guda kuma suna da yawa, to makaruhi ne kai wanka a ciki. Amma idan ya zamanto ba su da yawa, 'yan kaɗan ne ba su gudu, to haramun ne kai wanka a ciki. Wannan shine tafsirin da waɗansu malamai suka yi. Ma magana mafi inganci shine wannan hanin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama hani ne na haramci, haramun ne ka yi wanka a cikin ruwan da ba su gudu, wannan haramun ne. Ruwan idan 'yan kaɗan ne haramun ne, idan sun yi yawa yawa wanda yake sosan gaske, wanda malamai suke ce musu ma'ana alkathiru, ruwan da suke masu yawa da dama, to wannan ya halatta ka yi wanka a cikinsu da ijma'in malamai. Mun fahimta? Idan ruwan suna da yawa, kamar misali babban tafki ne ta yadda ɗan hitsarinka da kai baya da wani tasiri akan shi ko wani abu, amma dai ba su gudu, to wannan malamai suka yi taksisin shi, suka ce wannan baka shiga a cikin haramci, sai dai me, saboda me akwai ijma'i na malamai da suka nuna wannan ruwa ɗin kana iya kai wanka da su. Da haka ijma'i ne ya togace wannan ruwan, ba wai don ba su shiga ƙarƙashin wannan hadisin ba. Muna fahimta da kyau? Tayyib. Sannan Annabi ya ce allazi la yajri, waɗanda ba su gudu. Kenan wannan ya nuna idan ruwan suna gudu wannan hadisin bai shahi su ba. Idan ruwa suna gudu kana iya zuwa ka yi hitsari a cikinsu, saboda me? Inda ka yi hitsari din waɗanda ke zuwa baya za su zo su kawar da wannan hitsarin naka. Sai dai duk da cewa ba haramun ba ne, al-ahsan wal afdalu tarkuhu, abin da yake kyau, abin da yake dacewa shine kada ka yi.
Amma idan ka yi ɗin, ba a cewa ka yi laihi ko ka aikata haramun. Matsala ta gaba: shin waɗannan ruwan da aka ce ba su gudu, aka ce kada ka yi hitsari a cikinsu, idan ka yi hitsari a cikinsu, to yanzu menene hukuncin ruwan? Za mu ce sun yi najasa ko a'a, suna nan akan ɗahararsu? Malamai sun yi ijima'i cewa gaba ɗayansu in dai kai hitsarin a ciki, hitsarin ya canza su, to sun zamanto najasa. Wannan babu saɓani. Gini kan ka'idar da muka yi bayani a jiya cewa malamai sun yi ijima'i cewa idan wani abu ya shiga cikin ruwa ya canza ɗanɗanon ruwan, ko ya canza ƙamshin ruwan, iskar ruwan, ko ya canza ɗanɗanon ruwan ko launinsu, waɗannan abubuwa guda uku, launi, iska, ɗanɗano, idan ɗaya daga cikinsu ya canza, ruwa sun zamanto najasa. Da haka idan kai hitsari, hitsarin ya rinjayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, waɗannan ruwan sun zamanto najasa, ba za ka yi arwalla da su ba, ba za ka yi wanka da su ba. Wannan ijma'i ne tsakanin malamai, babu saɓani a kai. Amma idan ruwan suna da yawa, hitsarinka bai canza su ba, to malamai sun yi saɓani a nan. Afuwan, ruwa ne ba su da yawa, wanda suke da yawa muka ce malamai sun yi ijma'i kan cewa wannan babu iskali a ciki ko da ba su gudu. A'a, ba su da yawa sosai, amma ruwan ba su canza ba, za a yi arwalla da su misali, ko kana iya unhwani da su ko ba za ka iya unhwani da su ba. Wannan sai sa malamai sun yi saɓani a kai. Akwai malaman da ke da ra'ayin cewa duk ruwan da najasa ta shiga a cikinsu, duk ruwan da ba su kai ƙullatai ne ba, in dai najasa ta shiga a ciki, ɗanɗanonsu ya canza, launi ya canza, iska, ba ruwansu, sun kai ƙullatai ne, eh, to lam yahmil al-khabath, ba su zamantowa najasa. Ba su kai ƙullatai ne ba, eh, da najasa ta shiga ciki shikenan, khalas, ruwan ba su aiki. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabath. Idan ruwa suka zamanto tulu biyu ko misali randa biyu, to waɗannan ruwan ba su ɗaukar najasa. To suka ce to duk abin da bai kai tulun nan biyu ba, abin da ya yi ƙasa gare su, matuƙar najasa ta shiga, to ba mu tsaya dubawa cewa wai launi ya canza, ɗanɗano ya canza, iska ya canza, kawai sun zama najasa. Wannan shine ra'ayin waɗansu malamai. Amma Abu Huraira radiyallahu anhu daga cikin sahabbai, da Abdullahi ibn Abbas daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri daga cikin tabi'ai, da Sa'id ibn al-Musayyab, da irin su Sufyan Thauri, da irin su Dawud zahiri, da irin su al-Imam Malik, suka ce abin da za mu duba, ko da ruwan ba su yi kullatai ne ba, ɗanɗanonsu ya canza ko iskansu ko launinsu, idan ɗaya daga cikin siffofin na uku ba su canza ba, ruwan nan suna nan daren dakan, ba abin da ya shahe su, za ka iya tsalki da su. Haka al Bukhari ma, wannan shine mazhabi ne, kuma ya koro hadisai akan yin raddi ga malaman da suka ce wai ruwan ba su ainihin sun zamanto najasa, waɗannan ruwan sun zamanto najasa. Imam Bukhari ya musu raddi akai. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wannan shine mazhabi ne shi ma, cewa ruwan suna nan da tsalkinsu. Na daga cikin dalilan da ke nuna cewa ruwan nan suna nan akan asulinsu, akwai hadithin Bi'ir Buda'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi akwai wata rijiya, wanda wannan rijiyar idan mata suka gama jinin haila, tsumman da suke yaddawa a bayan gidaje ko kuma akan shara da dabbobi idan suka mutu da ake yarwa da sauransu, idan damana ta zo sai ta kwaso wannan dauɗa ta kai su cikin wannan rijiya ɗin. To cikin damana akwai yiwuwar ruwa ba su aiki da wannan rijiya ɗin. Amma idan aka zo cikin zahi, sai kuma mutane su dawo suna shan Wannan ruwan rijiya, kuma suna amfani da su. Sai aka ce bari a je a tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kan hukuncin wannan ruwa. Sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama: alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ruwa masu tsarki ne, ba abin da yake sanya su zamanto najasa. To saboda haka suka ce, kaga me yasa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam waɗannan ruwa ana tsarki da su? Saboda ɗanɗanon su bai canza ba, iskan su bai canza ba. Kaga ruwan rijiya ai kuma ba su gudu, tsaye suke wuri guda. Su ma alma'u ne wayanda suke mai alma'u da'im, ruwa ne wanda suke tsaye a wuri guda. Saboda haka wannan magana ita ce mafi inganci. In dai ɗanɗanon ruwan ko launin su ko iskan su bai canza ba, to waɗannan ruwan suna nan a matsayin su na ruwa tsalkakakku. Tayyib, Annabi ya ce la ya bulanna, kada ɗayan yayi hitsari. To idan mutum ya bayan gari fa? Ha, kaga bayan gari min babi aula, saboda nasa shi ta yi muni sama da hitsari. Tayyib, yana daga cikin abin da zai baka mamaki, 'yan zahiriya suna da ra'ayi kan wannan matsala, kamar yadda Ibn al-Mulaqqin a cikin sharhin shi Al-I'lam bi Fawaid Umdat al-Ahkam ya yi ma 'yan zahiriya raddi. Yace: irtakabat az-zahiriyatul jamidatu hahuna madhhaban shani'an واخترعوا في الدين امرا فظيعا، منهم ابن حزم. Yace 'yan zahiriya wayanda suke busassu, masu jumudi, masu kangurewa wuri guda, ba su son a motsa, ya ce suna da wani mazhabi mummuna a nan, kuma sun kirkiro a cikin addini a wannan babi wani al'amarin da yake mummuna mai girma. Yace daga cikinsu akwai Ibn Hazm, wanda yake cewa inna kulla ma'in rakidin kalla au kasura. Ibn Hazm ya ce duk waɗansu ruwa wanda suke tsaye wuri guda, waɗanda wannan ruwan suna da yawa ne ko 'yan kaɗan ne, tabki ne ko rijiya ce ko abin da ya kama da haka, in dai ba su gudu, bala fihi insanun, wani mutum ya zo ya yi tsari a ciki, la ya hillu li dhalika alba'ili khassa alwudu'u minhu wala al-ghusl. Shi wanda ya yi tsarin shine Annabi ya ce la ya bulanna ahadukum, amma kai da baka yi tsari ba, a wajen Ibn Hazm sai ka zo ka yi aiki da ruwanka, ba abin da ya sha ma kai. Idan aka taba ka ce Annabi ya ce ne la ya bulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri thumma yaghtasil minhu, kai tsarin ko to kai ne dokar ta shaha. Wanda bai yi tsari ba, Ibn Hazm ya ce dokar ba ta shahe shi ba. Ya ce la yahillu lahu, bai wannan bai halatta, wa in lam yajid ghayrahu, koda ko bai samu waɗansu ruwan da ba wannan, komi yawan ruwan, koda bai samu waɗansu su ba, to ba zai aiki da wannan ruwan ba. Wa farduhu tayammum, abinda a farilla kan shi ya taimama. Wa ja'izun li ghairihi alwudu'u minhu wal ghusl, amma wanda ba shi ba ya halatta gare shi wanka da su, ya arwalla da su. Yace huwa tahirun mutahhirun li ghairi alladhi bala fihi, ruwan masu tsarki ne, masu tsarkakewa, amma ga wanda bai yi tsarin ba a ciki. Sai kuma ya ƙara gayin wata magana ta daban kuma, ya ce walau taghawwata fihi aw bala kharijan minhu fasala al-bawlu ila al-ma'ir rakidi. Yace magana ta biyu, da zaka zo gehe ka tsugunna kai bayan gari, ko ka tsugunna kai hitsari gehen ruwan, sai wani abu ya kwararo da wannan bayan garin ko hitsarin ya kasu a cikin ruwan, to ya halatta kai arwalla da su. Saboda me? Yace baka zo kai hitsarin ba a ciki, ba ka da wani laihi ko zunubi. Ruwan da suka gangaro ko abin da ya gangaro da hitsarin ko bayan gari, laihin nashi ne, in akwai laihi shi da shi, amma kai dai ba kai ba. Da haka Annabi kuma cewa la yabulanna ahadukum, kai kun ba kai ba. Wannan Ibn Hazm kenan. Yace au bala fi ina'in wa sabbahu fi dhalika alma wa lam yataghayyar lahu sifatun, ko kuma ya ce gehe ka koma, misali ka samu wani kwano ko konko kai hitsari a ciki, sai ka zo ka tsalala cikin ruwan. Annabi me ya ce? La yabulanna ahadukum fi alma'i da'im, kada ɗayan ku yayi hitsari cikin ruwa. Yace kai kun ba kai ciki ba, cikin kwano kai ka zo ka zuba. Da haka ya ce duk wannan bata shahe ka ba.
Hakikatan wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da malamai suka zargi 'yan zahiriya a kansu, tare da cewa yana da kyau mu sani cewa su da dama za ga idan ana zancen 'yan zahiriya, za ga mutane kawai dariya suke. 'Yan zahiriya babi ne guda huɗu, akwai waɗanda daga cikin abuwa, ko in ce daga cikin usulu ɗinsu guda huɗu, su ne malamai suka ce suna da matsala a kai. Abinda ba waɗannan asalin guda huɗu ba, to idan suka saba ana lura da saɓaninsu, sai a bincika. Idan su da hujja sai a bi goyon bayansu, idan ba su da hujja sai a ƙyale su. Amma suna da asali guda huɗu ko matsaloli guda huɗu wanda su ne asalinsu guda hudun da suka yi kuskure a kai, wanda duk waɗansu kurakurai da suke yi galibi suna ɓuɓɓugowa ne ƙarƙashin waɗannan usulu nasu guda huɗu. Wanda waɗannan asalin guda huɗu, saboda kan lokaci ya jamu, idan wata munasaba ta kama za mu yi bayani a kansu ko da a taƙaice, saboda musan menene malamai suka saba ma 'yan zahiriya a kai. Na daga cikin asalin guda huɗu, su suna musun kiyasi, suna musun alqiyas. To amma za ga musamman 'yan malikiya, za ga sun yi jin zahin 'yan zahiriya sama da kowa, saboda galibi rikicin da aka yi ta samu tsakanin Ibn Hazmin, musamman Ibn Hazmin, za ga rikici ne tsakanin shi da 'yan malikiya galibi. Shi za ga yana da zahi kan 'yan maliki, don Ibn Hazm mutum ne wanda na farko dai yana da nau'i na sarauta, sannan ga gashi ya taso da ilimi, malamin hadisi ne, sannan kuma cikin zahi ya samu ilimin, cikin zahi ya samu ilimi din, tunda bata mai da rai ne aka yi zamanto dalilin shigar shi makaranta. Ya zo ne sallah, ya zo bayan la'asar, ya zo masallaci ya zauna bai yi tahiyatul masjid ba. Wani ya ce mishi, Kai yanzu duk girman nan naka baka san in aka shiga masallaci ana tahiyatul masjid ba?" Bai ce mai komai ba, ya tashi ya tahiyatul masjid. Aka dawo bayan la'asar, yan malikiya ne, aka zawo bayan la'asar aka shiga masallaci ya zauna, afwan, bai zauna ba, sai ya tashi ya raka'a biyu, sai wani ya jaye shi ya zaunar da shi. Kai baka san ba nafila bayan la'asar ba? Ce to abin nan na kuma shigantaka ce. Ya ce a gwada min wane ne malamin hadisi da malamin fiqihun garin nan. Shine ya je ya tare, sai da ya hardace hadisai masu ɗimbin yawa, ya zama mujtahidi, malamin da yake cin gashin kai ne. Muna fahimta da kyau? To shi yasa za a ga idan wani lokaci idan yana rikici da 'yan malikiya, idan wani dan malami, wani dan ƙaramin alhaki ya taɓo shi, ko wani babban malami ya taɓo shi, idan ya shaƙo shi sai ya tsallaka har zuwa ga Imamu Malik, har Imamu Malik bai kuɓuta. Idan dan malikiya ya taɓa shi, to ba wai kai ba, har malamin ka Maliku baya kuɓuta. Wani lokaci zaka ji har zagi yake. Ni a iyakacin sani na ban san malamin da zai yi raddi, raddi ya kai raddi har ya rubuta zagi cikin littafin sai Ibn Hazm. Yana da zagi. Shi yasa littafin Ibn Hazm a wannan babi malamai suna ma ɗalibai nasiha cewa ba duk ɗalibi ya kamata ya dinga shakuwa da su ba sosai, saboda kana iya tasirantuwa da wannan uslubi nashi, kana iya tasirantu da wannan uslubi nashi. Tare da cewa littafin shi Muhalla, ɗalibin ilimi na gaske wanda ya zurhi a ilimi, wanda yake da ido, ya samu tarbiyya gaban malamai, baya wadatu shi. Izzuddin bin Abdussalam yana cewa ma ra'aitu fil Islam mithla kitabil Muhalla wal Mughni libni Qudama. Yace a duk faɗin musulunci bai ga littafin fiqhu ba wanda yake littafin Muhalla ta Ibn Hazm da kuma littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Shine Imam Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala sai ya taliki, yace sadaka wallahi, yace na rantse da Allah gaskiya ya gai. Yace waɗannan littafan guda biyu na Almuhalla da na me ake kira Almuhalla da Almughni na Ibn Qudama, yace idan ka ƙara musu Sunan Kubra ta Albaihaqi da littafi na huɗu, ma huwa rabi, da Tamhid na Ibn Abdulbarr, ya ce waɗannan guda huɗu in ka dawwama kana karatunsu, ya ce fadhalika al'alimu haqqan, to a lokacin ne kai ne malami na gaske. To shi ga littafin Muhalla yana da daraja sosan gaske, akwai ilimi mai tarin yawa a kai. Yadda ka san Ibn Hajar shine lauyan Bukhari, to kusan kamar haka ne Imamu Zahabi ya zama lauyan Ibn Hazmin lokacin da yake mai tarjama a cikin Siyar A'lamin Nubala. Ibn al-Arabi Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ci mutuncin Ibn Hazm sosai, ya ƙetar iyaka kan Ibn Hazm, ya nuna jahili ne, bai san komai ba. Imam Zahabi bayan ya koro maganar shi sai ya ce lam yunsif al-qadi Abubakar, lam yunsif al-qadi Abubakarin shaykha abihi. Ya ce amma alqadi Abubakar bai yi adalci ga malamin mahaifin shi ba, saboda Ibn Hazm malamin baban shi ne. Ya ce bai yi ma malamin baban shi adalci ba. Ya ce falqadi Abubakar ma'a jalalatihi fil ilmi lam yablugh martabata Abi Muhammadin wala yakadu. Ya ce Ibn al-Arabi duk wa girman darajar shi a cikin ilimi, ya ce bai kai matsayin Ibn Hazm ba, ya ce kai bai ma kusa. Kaga ku wanda a ce ya girme ka ilimi ba ka ma kusan shi, a ce ka yi to kai miyagun maganganu a kan shi, wannan kuskure ne. Tare da cewa shi karan gashi Ibn Hazm yana irin wannan, wani lokaci za ga ya duro ma Imam Malik. Imam Malik ba sa'an shi ba ne a ilimi. Wa ala kulli hal, irin waɗannan mas'aloli musamman idan kana karanta Siyar A'lamin Nubala, za ga Imam Zahabi yana yin ƙoƙarin adalci tsakanin rikicin da malamai suke yi tsakaninsu. Zai koya ma ladabi idan malami ya kuskure, ya zaka gyaran kuskuren shi, sannan kuma ya ɗalibi ya kamata ya ɗabi'antu a lokacin da yake karanta wani littafi daga cikin littafai wanda akwai kuskure a ciki ko abin da ya kama da haka. Wannan dai a taƙaice abin da ya shahi Ibn Hazmin kenan. Za ka ga musamman da yake shi bai yadda da kiyasi ba, ko in ce yan zahiriya ba su yadda da kiyasi ba, za ga idan ya zo kan matsalolin da aka yi kiyasi akan, za ga yana tsanantawa. Wani lokaci ya raddi, ya raddi, ya ce hadha laysa fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillah wala fil qiyas alladhi taquluna bihi. Wannan babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, ko a kiyasin da kuke gayi babu shi. Za ga sai ga wani lokaci yana tugumar ya ce yan Malikiya sun saba ma Qur'ani, sun saba ma sunna, sun yi kaza, sun yi kaza. Daga cikin yan uwa akwai wani haliyan wanda yana doktora a marhala ta doktora a Riyadh. Bahasin da yake nan ga rubuta shine matsalolin da Ibn Hazm ya tugume 'yan Malikiya cewa sun saba ma Qur'ani da sunna a kai. Waɗannan matsalolin ne ya ɗauko su ne za a yi bahasin shi na doktora a kai. Shin da gaske ne sun saba ma sunna ɗin ko sun saba ma Qur'ani ko ba su saba ba? Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sauwaƙa mai wajen kammala wannan bahasi ɗin. Ga alamu bahasi ne wanda yake mai kyau sosan gaske. To wannan dai matsala ta cewa Ibn Hazm sun ce idan ka yi tsari a gehe ka zo ka zuba, ko abin da muka karanta na maganganun shi nan, waɗannan maganganu ne waɗanda sun ci karo da abin da nassoshi suke goyon bayan su ko kuma suke ainihin rinjayar da su. Yana daga cikin matsalolin da wannan hadisi ɗin ya ƙumsa, akwai riwaya wadda take cikin Sahihi Muslim. Abu Hurairah radiyallahu anhu bayan ya koro wannan hadisi da Annabi yake cewa kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan, kada ɗayan ku yayi wankan janaba cikin ruwan da suke tsaye wuri guda. Sai Abu Sa'ib sai ya tambayi Abu Hurairah ya ce to ya zaka yi idan ba za ka shiga ciki ba kai wanka, ya zaka yi? Sai Abu Hurairah ce ya tanawalu minhu tanawulan, ya ɗiba daga cikin ruwan, ya ɗiba daga cikin ruwan ya yi wanka. Ina ma'anar wannan? Kamar ka ɗibi ruwan ka koma can ka je ka yi wanka, ba wai ka tsaya bakin ruwan ba kana wanka, kana ɗebowa daga ciki kana wanka suna komawa. Wannan wala yaktasil summa yaktasilu minhu ta hana wannan ɗin. Amma fahimtar Abu Hurairah shine idan ka ɗibi ruwan ka koma can gehe, to wannan hani ɗin bai ainihin shahe ka ba. To kuma wannan hadisi ɗin yana nuna mana irin yadda musulunci yake kula da tsafta, ta yadda hana ka zo ka yi tsari cikin ruwa wanda mai yiwa ko kai baka yi aiki da su ba, wani zai zo ya aiki da su. Mai yiwa kana da wani ciwo wanda bincike na likitanci ya tabbatar da hitsari akwai cututtukan da ana iya ɗaukar su. In ka yi hitsari, in kana da cuta ɗin za ta biyo hitsarinka, wani idan ya zo ya sha wannan ruwa kaga zai iya kamuwa da wannan cuta ɗin da izini na Allah madaukakin sarki idan Allah ya ga dama. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi tsira da minci Allah ya tabbata gare shi yana cewa idza sharibal kalbu, haka yake a wajen ku shariba, idza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha ruwa a cikin kwanan ɗayanku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke shi so bakwai, ya wanke shi kwano ɗin so bakwai.
Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, ula hunna bitturab, wankin farko ya sa ƙasa daga cikin bakwai ne. Walahu, Muslim yana da riwaya fi hadisi Abdullahi ibn Mughaffal, a cikin hadisin Abdullahi dan Mughaffal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsirar aminci Allah ya tabbata gare shi ya ce: idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare ya kada halishi, shine ma'anar walaga. Saboda za ga gali kare ba sha yake yi ba, kamar shan shi yadda yake nashi sha din ba ɗaya ke na dabbobi ba da na mutane, wanda kamar za ga mutum ya kawa bakin shi yana jan ruwan, ko dabba ta kawa bakinta tana jan ruwan. To shi kada harshen shi ne yake yi, da wannan yake sha ɗin. To idan kare ya kada halishan shi a cikin kwano, faghsiluhu sab'an, ku wanke shi sau bakwai. Wannan riwaya din sai ta ce wa affiruhu thamina, a wanki na takwas ku murza shi, shine affiruhu, ma'ana dallikuhu, ku murza shi, ku cuɗanya shi biturabi, da ƙasa. Hadisin Abu Hurairah ɗin nan Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul At-Tahara, babul ma'i alladhi yughsalu bihi sha'rul insan. Sannan Muslim ya rawaito a cikin Kitabut Tahara a babin da malai suke mataki da babu hukmi wulughil kalb. Riwayar da ya ce ula hunna biturab, da ya ce wali Muslim, ita ma Imam Muslim ya ainihin rawaito, tana cikin Sahihi Muslim a tabbaci. A hadisi na Abdullahi ibn Mughaffal da yake cewa fi hadisi Abdullahi ibn Mughaffal, ita ma Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu hukmu wulughi alkal. Wannan abin da ya shahi tawthiq na waɗannan hadisai ɗin kenan. Amma dangance da mai riwayar hadisi din shine Abu Huraira. Abu Huraira tarjama shi ta gabata a gare mu. Rawi na biyu shine Abdullahi ibn Mughaffal. Abdullahi ibn Mughaffal ɗaya ne daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin Muzaina ta Mudar, bi ma'ana al-Muzani ne. Yana ɗaya daga cikin ashabu shajara, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ma'ana yayi mubaya'a, bai'atul Ridwan. Yana ɗaya daga cikin mutanen da tun a nan duniya Allah ya yi rantsuwa, ya ba da tabbacin cewa ya yarda da su, kuma ya aljanna ne. Wa huwa ahadul fuqaha al-ashara alladhina ba'athahum Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhum liyufaqihu an-nas bil Basra. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqhu guda 10 wanda Umar dan Khattab ya zaɓe su, Allah ya ƙara mai yarda, don su je su karantar da mutane a garin Basra. To ka san ko Umar dan Khattab idan kaga ya tura mutum ya je ya karantar a matsayin malami, kada kai shakkun ilimi ne, saboda Umar bin Khattab yana ɗaya daga cikin gimshikan ilimi a cikin sahabbai. Shi yasa Abdullahi bin Mughaffal ya zauna garin Basra, yana ɗaya daga cikin mutane masu yawan kuka saboda Allah. Mahaifin shi sahabi ne. Abdullahi bin Mughaffal ya rasu hijira tana da shekara 57. Hijira tana da shekara 57. Muka ce mahaifin shi sahabi ne. Mahaifin shi ne Mughaffal Ibnu Ubayd. Ga alamu wannan suna irin na jahiliya ne. Ga alamu irin suna ne na jahiliya. Abin da yake cikin wannan hadisi na fiƙihu, abu na farko, ya gabata gare mu cewa idan najasa ta shiga cikin ruwa, mi za a kalla? Ɗanɗanonta ya canza, ko iska, ko launi. To wannan hadisi da yake gabanmu yanzu ya keɓance kare da hukunci na daban. Shi kare in dai ya tsoma baki cikin kwano, to ba ka tsaya ka ce bari mu duba illa ma galaba larihi, a shi najasatuhu najasatun mughallaza, najasa shi najasa ce mai ƙarfi sosan gaske, mai kabri. Wannan abu na farko kenan. Sannan malamai sun yi saɓani dangance da kare, shin sauran gaɓoɓinsu, sauran gaɓoɓin kare su ma najasa ne, ko kuma najasar ta ta'allaka ne ga bakin kaɗai? Muna fahimta? Kamar duk gaɓoɓin kare najasa ce, ko kuwa bakin shi kaɗai shine najasa?
Abin da yake magana mafi inganci, malamai suka ce tun da dai baki shine wuri mafi tsafta din, shi ka ranga shi an ce najasa ne, ma ba ruka bil baki. Kaga abin da ba bakin ba ai min babu aula kenan zai bi shi. Tare da cewa al-Imamu Malik yana da wata fahimta ta daban. Imam Malik ya ce wankewa ɗin nan da aka ce ka wanke su bakwai ba wai dan yana najasa ba ne. Ya ce ka abu ne ta'abbudi, abu ne na ibada kawai. Akwai abubuwan da musulunci zai cewa i kai da kanka baka san me yasa aka ce ba. Misali, yanzu idan ka zo kana arwalla, me yasa aka ce ka wanke nan so uku, sannan ka zo ga baki, sannan ka zo ga hanci, sannan huska, sannan ka zo ga hannu nan? Kaga ai tahin hannu ya yi maƙwabtaka da karan hannunka. Me yasa ba ce in ka wanke nan kawai ka zarce ka wanke nan? Sannan kunnuwa, me yasa su ba ce ka wanke su ba, aka ce ka shaha? Wannan al'amari ne ta'abbudi, ibada ce kawai, cewa aka kai kuma za ka yi. Me yasa su ba aka ce raka'a biyu? Misali, da wani zai zo a hankalce, da magariba da asuba, a wani lokaci ka yi jin ƙarfi? Asuba, saboda ka kwanta, kwakwalwarka ta huta. A lokacin in raka'a huɗu ma ne kana ka yi su kana jin ƙarfi. Amma sai aka ce asuba kai raka'a biyu, magariba kuma sai aka ce kai raka'a uku. Muna fahimta? Da haka akwai abubuwan da kawai babi ne ta'abbudi, babi ne na ibada, yi ne kawai za ka yi. To Imam Malik ya ce a wannan da aka ce ka wanke ba wai dan yana najasa ba ne, a kawai ibada ce. Ya ce inda najasa ce, in ka wanke so ɗaya ya isa, ko kuma in ka wanke wanke wadda dai ya fitar da najasa din kawai shikenan, ko da bai kai bakwai ba. To amma wannan magana ta Imam Malik ba ta da ƙarfi. Abin da ya sa ku malamai suka tunkuɗe wannan magana ta Imamu Malik, saboda akwai asari da Muhammad ibn Nasrin ya rawaito da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas, wanda yake bayyana da cewa wankin nan da za a yi ma miyan kare ko kuma da ya kada harshen shi a cikin kwano, ya ce bi annahu rijsun, saboda najisa ce. Saboda haka kuma ba a samu khilafu zalika an Ibn Abbas. A suka ce ba a samu wanda ya san Abdullahi dan Abbas kan wannan ba. Da haka wannan magana ita ce magana mai inganci. Tayyib. Sannan abin da ke cikin kwanan nan, malam bai kawo mana riwayar da za ta nuna to misali kaddara mai ne ko kuma wani abu ne wanda ruwa-ruwa ne, ya za ka yi da shi? In ruwa ne dai ba za ka yi unhani da su a babi na ibada ba, to shi kenan kana iya ka sha su. Ko kuma misali kana iya ka je ka yi wankan sanyaya jiki ko sauransu. Shine sai aka samu wata riwaya a cikin Sahihi Muslim wadda Ali ibn Mushir ya rawaito ta daga Al'amash an Abi Salih an Abi Razin an Abi Huraira cewa falyuriqhu, ya zubar da abin da ke cikin wannan kwano ɗin. Kenan zaka zubar da abin da ke cikin wannan kwano ɗin, ba za ka yi unhwani ba da shi. Tare da cewa dukkan wanda suka rawaito wannan hadisi ɗin ba wanda ya kawo wannan ƙarin cewa a zubar da abin da yake ciki sai Aliyu dan Mushir. Shi yasa Ibnu Manda yake cewa wa hadhihi ziyada wa hiya falyuriqhu tafarrada biha Ali ibn Mushir wala tu'rafu 'an an-nabiy biwajhin min al-wujuh illa min hadhihi riwaya. Yace Ali dan Mushir kadai ya rawaito wannan riwaya ta cewa a zubar da abin da ke cikin kwano ɗin, ba a santa daga annabi ba sai ta hanyar shi shi kadai. Al-Imam an-Nasa'i yana cewa cikin al-Mujtaba: la a'lamu ahadan taba'a Ali ibn Mushir ala qawlihi falyuriqhu. Yace iyakacin sanin shi bai san wanda yayi mutaba'ar Ali ibn Mushir akan wannan ba. Shi yasa Hamza al-Kinani yake cewa wannan riwaya, wannan ƙari da ya ce ghairu mahfuza, ba har da ce ta ba da kyau, ma'ana kuskure ne. Ibn Abdul Barr a cikin Tamhid ya ce lam yadhkur al-huffaz min ashab al-A'mash, manya manyan mahardata daga cikin ɗaliban A'mash ba wanda ya rawaito wannan riwaya. Yace ka Abi Muawiya, kamar Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Darir, yana ɗaya daga cikin awthaqun nas, in ma bai zamanto awthaquhum ba, an al-A'mash, da shi da ire-iren su Shu'ba, cikin su duk ba samu wanda ya rawaito wannan ba daga al-A'mash ba. To amma Ibn al-Mulaqqin yana cewa cikin Badrul Munir, yana mai cin gyaran malaman da suka ce wannan riwaya din, tunda Ali ibn Mushir kaɗai ya rawaito ta, bata inganta ba. Sai ya ce wala yadurru tafarruduhu biha, kasancewar shi kaɗai ya rawaito ta, wannan baya cutarwa. Yace fa inna Ali ibn Mushir imamun hafizun mutqinun ala adalatihi, kai muttafaqun kai ala adalatihi wal ihtijaj bihi. Yace Ali dan Mushir malami ne wanda yake imami, mahardaci ne, malamai sun yi ittifaki kan adalci ne da kawai hujja da riwayar shi. Saboda haka sai ya zamanto wannan ƙarin da ya rawaito kamar dai wani rawi ne ya rawaito hadisin da kowa bai rawaito su ba sai shi kaɗai. Kasancewar ka rawaito hadisin da kowa bai rawaito ba, kai kuma sika ne, wannan yana soke hadisin? Wannan baya soke hadisi ne. Da haka sai mu ce wannan min babi ziyadati thiqa, babi ne na ziyadatu thiqa wadda babu mukhalafa a cikin ta, balle ka ce shadza ce. ولهذا قال الدارقطني بعد تخريجها إسناده حسن. Saboda haka ne ma Imamu Daraqutni bayan ya rawaito wannan riwaya din, sai ya ce isnadin ta kyaukyawa ne, wa ruwatuhu thiqat, kuma ya ce ruwat ɗinta amintattu ne. Haka al-Imam al-Iraqi a cikin Tarhu Tathrib shi ma irin wannan magana ya ainihin tabbatar da ita. Ma'ana dai lafazin da ya zo cewa a zubar da abin da yake cikin kwano din ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, yanzu sai mu zo umurni abin da shi wanki din. Wanki din abu na farko, tunda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ka wanke so bakwai, falyaghsilhu so bakwai, ka wanke shi sab'an so bakwai. Umarnin da abu na farko da yake fa'idantar da mu gaugawar wankewa. Kana gani nan da nan da gaugawa ka je ka wanke. Saboda ka'idar umarni, idan Allah ya maka umarni ko annabi ya ma umarni, shine yaqtadil fawriyya, wal amru lil fawri fabadiriz zaman illa idza dalla dalilun fasma'an. Wannan ka'ida ce mai kyau a babin ilimin usul, cewa duk umarnin da Allah ya yi ko annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka zartar da shi da gaugawa, shi aka yi ma umarni da shi, za ka gaggauta zartar da umarnin, sai in wani dalili na daban ya zo ya nuna kana da 'yancin jinkirtawa, to sai ka jinkirta saboda wani dalilin da ya zo. Muna fahimta da kyau? Tayyib. Saboda haka a nan shi yasa Allah yake cewa fastabiqu, fastabiqu alkhairat, ku yi rigaigeniya wajen aikata alkhairi. Ma'ana da Allah ya ma umarni ko annabi ya yi umarni, sai ka yi gaggawan aikatawa. Abu na farko kenan. Sannan wanki din muka ce za a yi guda bakwai. To sai dai an samu saɓani wajen jerin wanki din, wajen sa ƙasa. Nan malam ya kawo riwayar Muslim da ta nuna cewa ulahunna bitturab, a karon farko za ka sa ƙasa. Riwaya a Jami'u Tirmidhi ulahunna au ukhrahunna, ta farkonsu daga cikin wanki bakwai din, na farko kasa ƙasa, ukhrahunna, me ukhrahunna? Yawwa, shi yasa na tambaye ku, wannan fassara kuskure ce. Ka ce ukhrahunna na ƙarshe, wannan kuskure ne. Misali yanzu idan na ce ja'at Zainab wa Khadijatu wa ukhra, Zainab ta zo, Khadija ta zo, wa ukhra. Ukhra ɗin nan tana nuhin da ta ƙarshe ko da wata, ha, da wata daban. Ma'ana ukhra ulahunna ko a wankin warko ƙasa ƙasa, aw ukhrahunna ko a wani wankin ƙasa ƙasa. Amma a cikin Musnadul Bazzar akwai riwaya da ta zo cewa au akhira hunna, ko wanki na ƙarshe. To in zaka ce na ƙarshe, sai dai kawai hujja da waccan riwaya ɗin da ke cikin Musnadu al-Bazzar. Tayyib, wacce riwaya ta Tirmizi, waɗansu malamai suka ce rawi ɗin ne ya shakku, ula aka ce ko kuma ukhra. Wa ala kulli hal, riwayar da ta kawo cewa ula hunna ita ce riwayar mafi yawan ruwat, ita ce riwaya ta mafi yawan ruwat, kuma ita ta inganci, ita malamai suka rinjayar da ita. Suka ce saboda misali idan muka ce ka sa a wankin ƙarshe, ka wanke ɗaya, biyu har bakwai, da ka zo na bakwai sai ka sa ƙasa, haka za ka bar kwanan da ƙasa? Za ka ƙara kenan. Kenan yanzu ya zama to nawa?
Takwas. Mun fahimta? To wani zai ce, to ai daman wannan ai ga hadisi Abdullahi ibn Mughaffal wanda ya ce wa afiruhu thaminata bitura. To ai shi ma kaga na takwas din ne ya ce ka sa ƙasa. To bayan ka sa ƙasa a karo na takwas fa, sai ka ƙara wanke kenan, sai zamanto tara kenan. Sannan wannan riwaya ta Abdullahi ibn Mughaffal, ma'ana hadisi Abdullahi ibn Mughaffal wanda malam ya ce walahu, ma'ana Muslim ya rawaito ta, ita kuma riwaya ce wadda malamai sun auna ta da riwaya da ta kawo cewa a wanke su bakwai. Suka ce riwayar Abu Huraira ta zo ta hanya biyu, dukkansu mafi dukkan mana ta zo ta hanya biyu min tariƙai, sannan kuma ita ce riwayar mafi yawan malamai, sai ta ce bakwai. Riwayar Abdullahi bin Mughaffal ita ce riwayar mutane 'yan kaɗan. Na daga cikin auju huskoki da malamai suke tarjihin riwayat da su idan an samu cin karo ko kuma aka samu abin da zahirin shi cin karo ne, shine yuqaddam riwayatul aktharin ala riwayat alqalilin. Mutanen da suka yi yawa ana gabatar da riwayar su akan riwayar waɗanda suke ba su da yawa. Misali, idan wani misali mutum guda ya zo ya ce an ce a wanke so bakwai, sai mutum uku suka ce an ce a wanke so takwas. Nan mutum guda ne, can mutum uku ne. Ina za a hissa tsammanin kuskure? Wurin mutum guda. Shi yasa malamai suka rinjayar da riwayar da ke cewa a wanke so bakwai akan riwayar da ke cewa a wanke so takwas. Wannan ya nuna maka me? Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amala da su yana buƙatar ilimi. Dole sai ya zama kana da ilimin hadisi. Ilimin hadisi kuma ya kasu ne gida uku, ko mu ce gida huɗu. Akwai ilmu mustalahul hadith, akwai ilmul rijal, akwai ilmul jarhi wa ta'dil, sannan akwai ɓangaren ilmul hadisi riwaya. Dama ilimin hadisin gaba ɗaya ya kasu gida biyu ne: akwai ilimi na riwaya, akwai ilimi na diraya. Ilimi na riwaya shine da Annabi ya ce kaza, hadisi din me yake nuyi, fiqhun shi, hukunce hukuncen shi, dokokin da ke ciki. Wannan ilimi ne mai zaman kanshi. To kana da ilmu alhadisi diraya. Ilmin hadisi diraya shi kuma shine abin da ya sha waɗannan abubuwa guda uku: ilimin mustalahul hadith, yaran malaman hadisi. Misali yanzu idan nace shaz, menene shaz? Idan nace hadhihi riwaya hiya al-mahfuza, me al-mahfuza? Mawquf, marfu, maqtu', mu'dal, munkar, mursal, munqati, mu'allaq, gharib, mutawatir, mashhur. Wannan yare ne, habaici ne na malaman hadisi. Wannan ilimin shi ake kira mustalahul hadith. In ka gama karatun mustalahul hadith, to baka gama ilimin hadisi ba har yanzu. Akwai sauran ka ilmul jarhi wa ta'dil, masu riwayar hadisi din. Wane me zai an ce wane da'if, wane thiqa, wane adl, wane shaykh, suwailuhun, salihun fi dinihi, mughaffalun fi riwayatihi, munkarul hadith, saqitul hadith, kazzab, Dajjal, rukunul kadhib. Wannan duka ilimi ne wanda abin da shi jarhu wa ta'dil. Sannan akwai ilmul ilal, shi kuma ilimi ne shi ma mai zaman kanshi. To ba za ka zo ka kutsa kana ta magana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce wannan ƙarya ne, wannan bai inganta ba, wannan ya inganta, a wannan shine daidai, wannan shine kuskure, baka da ilimin hadisi. Kuma ilimin hadisi ba a koyon shi da muraja, ka shiga ɗaki kana zuwa ka koya ma kanka. To za satati bil ajaib, za ka kawo abubuwa na mamaki, za ka kawo abubuwa na mamaki. Shi yasa ga wannan dan gidan gumin Dr. Ahmad ake kiran shi kowa, za ga yake ta soki burutsu cikin harkar ilimin hadisi. Yanzu abin da nuna maka jahilcin sha ilimin mustalahul hadisi, hadisin da ke nuna an yi wa Annabi sihiri, wai sai ya ce hadisin bai inganta ba, ya karyatar da shi. Wai me ya hujja? Maliku bai ruwaito shi ba. Ya shi hadhihi khurafa. A cikin malaman hadisi duniya wane ne ya ce sharadin hadisi ya inganta sai Maliku ya ruwaito shi? Wa ya kai haka? Wannan jahilci ne, jahlun murakkab. Saboda la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba, bai san bai sani ba. Waɗansu kasurguman jahilai sun kewaye shi, da ya magana sai Allahu akbar, Allahu akbar. Yajibu alaina an nata'allama hadha al-ilm. Dole ne mu yi karatu, sannan zaka iya gane hadisi Annabi ya inganta ko bai inganta ba.
Kuma zaka je ya ce wai Albani kalho yayi, da Albani yake zuwa ya ce wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta, ya ce Albani ya yi kalho tun lokacin su Ibn Salahi an kulle babin tashihi da tad'ifi. To shikenan, a mu je haka an kulle. To kai da kace hadisin da ke Bukhari na ƙarya ne, kai mi kai tashihi ko mi kai? Ha? To shi a cikin karnin su Ibn Salahi yake? Wannan wani abun da shi yasa mai suka ce idan mai magana baya da hankali, mai saurari ya kamata ya yi hankali. Tare da cewa Ibn Salah lokacin da ya wannan magana din, malamai sun yi mai raddi cewa wane ne ya ce an kulle babin ijtihadi? Ba wanda ya ga wannan magana. Tayyib. Haka wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai ƙara wa musulmi imani a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa a wanke har so bakwai kuma a hada da ƙasa. Daga baya sai likitoci suka zo suka yi bincike, suka ce a cikin yawun kare, cikin miyan kare, akwai waɗansu nau'i na cututtuka wanda wanke kwanan da ruwa bai kashe wannan cuta ɗin, dole sai ka hada da ƙasa. Shi yasa malamai suka tattauna matsala, shin wani abu na iya shiga madadin ƙasa, kamar ƙasa sabuni, kamar ka sa habdi ko wani abin da ke kama da haka? Malamai sun tabbatar da cewa almuhaqqiquna cewa wani abu bai shiga madadin ƙasa saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, ƙasa ɗin in muka wanke muna da tabbas wannan gubar ta kau, to abin da ba ƙasar ba, ba ka da tabbas. Sannan abu na biyu, idan muka ce ya halatta ya aiki da wani abin da ba ƙasa ba, to a kwana ta za a waye gari musulmai sun manta ma da wancan hadisi ne, za su manta da cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama shine ya umarni a wanke da ƙasa. Shi yasa Imamu Nawawi rahimahullah yake cewa a cikin sharhin shi na Sahih na Imam Muslim, ya ce wala yaqumu al-ushnan was-sabun maqam at-turabi ala al-asahi. Sabuni ko kuma abubuwan da ake aiki da su masu kunwa, masu kawar da dauda, ba su shiga matsayin ƙasan nan a bisa kan magana mafi inganci. Haka Ibn Daqiq al-Eid yana cewa cikin Ihkamul Ahkam, ya ce wa qawluhu bit turab, da Annabi ya ce bit turabi ɗin nan, yaqtadi ta'yinahu, wannan yana hukunta Annabi ya ayyanar da ƙasa din ne. Sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da ba ƙasa ba. Me yasa Annabi bai ce to ku yi da ƙasa ko wani shi ba? Kuma ba a samu sahabbai ba radiyallahu anhum sun fahimci cewa ana iya sa wani abu wanda ba ƙasa ba. Matsala ta ƙarshe, wannan Annabi ya ce idan ya kaɗa halshe a cikin kwano, tayyib, to sai kare ya lashi rigarka. Ha? Me hukuncin wannan? Za a wanke saba'an ko ba za a wanke saba'an? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe ko kuma darasi mai zuwa, wanda ya iya samun lokacin bincike ya kawo bahasi kan wannan mas'ala. Akwai kyauta ga.